وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, wanda yau ita ce ranar 5 ga watan 9, watan Ramadan. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Yau muna ranar 15 ga watan 3 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasin tafsirin Alƙur'ani da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, a jiya muna kan aya ta 7 kenan ko? Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Sai ya ce,
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi mun ji a darasin jiya cewa a cikin Alƙur'ani akwai ayoyin da suke muhkamai wanda ma'anarsu a fili take, akwai kuma waɗanda suke da ‘yar rikitarwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙarshe ce da waɗanda suke a bayyane ana ganewa cikin sauƙi, da waɗanda suke da ‘yar rikitarwa a ciki, to duk gaba ɗayansu daga Allah suke. Babu ko shakka, kamar yadda al'imam Ibn Kathir ya faɗa cikin littafinsa Tafsiru Qur'an al-Azim, da kuma idan ka karanta al-Misbahul Munir fi tahzib tafsir Ibn Kathir i'dad jama'atin min al-ulama na Sheikh Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala muke roƙo yi masa rahama, ya ce la ya'lamu ta'wil al-mutashabihati illa Allah. Ki ɓangaren ayoyi masu rikitarwa babu wanda ya san ma'anarsu, haƙiƙanin ma'anarsu sai dai Allah. Babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anar ayoyi mutashabihai sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kaɗai ne ya san haƙiƙanin ma'anarsu.
Shine faɗin Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda ya san haƙiƙanin wannan ma'ana sai Allah. Duk da malaman ƙira'ar Alƙur'ani sun yi saɓani ina ya kamata tsaya. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ko a'a in an ce wa ma ya'lamu ta'wilahu sai an ce illa Allah wa rasikhuna. Wannan ilimi ne yanda yana ɓangaren malamai masana ƙira'o'i na Alƙur'ani. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa a tafsiru ala arba'ati anha. Shi tafsiri ana kasa shi gida huɗu. Yana da kyau kowa ya ji wannan, don wannan zamanin namu babban mushkila shine mutum bai san waye malam ba, kuma a wajen wa zaka ɗauki ilimi. Da haka duk wanda ya fito da abin da ya fito da shi sai ya ja mutane ya halakar da su. Haka aka yi da Mai Tatsi ne, haka aka zo aka yi da shugaban Boko Haram, haka ake samu. Mutum kawai zai zo ya ce ai Allahu akbar, jihadi jihadi. Kai kaɗai ne malami, kai kaɗai ka san ayar jihadi, ka ɗebi 'ya'yan jama'a ka kai su a hallaka. Yanzu 'ya'yan da aka kashe dalilin Mai Tatsi ne, ba Allah kaɗai san adadinsu ba, mahaddata Alƙur'ani waye sanadiyar mutuwarsu? Mai Tatsi ne. Shugaban Boko Haram da ya tada fitina, mutum nawa aka hallaka? Mahaddatan Ƙur'ani nawa aka kashe? Saboda kawai mutum ya girmi ya ɗauki fassara daga malamin da ya fi shi. Wannan karatun da nake gaba ɗaya, sai wani daga cikin malamai sai ya ji, sai ya ce kuskure nake yi, ya gyara mun. Sai yanzu in ce muku jiya malami kaza ya ce mun kaza kuskure ne, yanzu ga daidan, sai in faɗa muku. Wannan bai rage ni da komi. Idan baka da mai maka haka ma, alama halaka za ka yi. Muna ganewa? In baka da mai tarboka, wallahi halaka za ka yi. Wallahi jama'a, dole ɗan adam yana buƙatar mai tarbo shi. Waɗanda suke ɗiban mutane da fahimtar molanka su halakar da su sun yawaita a wannan ƙasa. Yanzu ga shi an samu matsalar Shi'a. Hatta shi wanda yake jagoranta abun, ɗansa na cikinsa nawa aka shi. Wanda ci gaba ne a cikin wannan. Da haka ake kafa addini, haka annabi ya yi. Mutum ya je ya karanta shekara 23 na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai annabi bai yi jihadi ba ne, amma shekara 13 Makka abin da annabi yake shine tarbiyya. Shi yasa Allah da kansa ya ce ka gaya wa sahabbai su riƙe hannayensu, kar su tada faɗa ko hayaniya, wa yuqimu salatu, ta sallah kawai. Yawan sallah, yawan azumi, tarbiyyar zuciya, gyaran hali, haka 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 suke ta yi. Da lokacin jihadin ya zo, ba sai Allah ya ce a je a jihadin ba, ko ba haka ba? Lokacin an yi tarbiyyar waɗanda ko za a ƙare ba za su gudu ba. Shi yasa wani lokaci muna taƙaitawa ne, da za a ɗauko mutum ɗaya gama ka ɗauki Ɗalha ɗan Ubaidullahi. A lokacin faɗan Uhudu da yaƙi ya karya wa musulmi, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka karya masa haƙora, sai da aka jefa annabi cikin rami, jini yana tsilala jikinsa. Ɗalha ya kama aiki kamar na mutum uku, ta gefe zai ɗauki annabi a kafaɗarsa yana haurawa da shi dutsen Uhudu. Idan ya ga kafirai sun mai ƙawanya sai ya aje manzon Allah, sai ya zo ya tinkari sama da mutum 10, ai ta ɗauki ba daɗi, ai ta ɗauki ba daɗi. Idan ya kakkaɓe kamar guda tara, guda takwas, sai ya sake dawowa, sai ya ɗauki manzon Allah, sai a ci gaba da haurawa. Sai kana da irin wannan ɗalibin? Wannan ba tarbiyya ya samu ba, yana tsoron mutuwa. In dai ɗan takife kake nema, to ga ɗan takife na gaske. Kuma shi a gaban annabi yake yi, in ba daidai yake ba za a faɗi. Mace fa da yar gajeren wuka cikin almajiran manzon Allah, mutum nawa ta farke wa ciki. Malam, in fa faɗan za a yi akwai mafaɗatan da gaske, amma yanzu ba lokacin faɗa ba ne. Abin da muke faɗa ma irin waɗannan, wallahi duk wanda suka tada fitina a ƙasar nan aka kashe mutane, tun daga Mai Tatsi ne zuwa Boko Haram zuwa wannan abin nan, musamman shugaban 'yan Shi'a, ni ban ma taɓa ganin jahili kamar sa ba. Jahili na gaske, idan yana larabci yaro ɗan firamare larabcinsa ya fi nashi. Da ya tsaya harkar bokonsa da ya zauna lafiya. Amma ya zo ya haifar mana da fitina. Kuma yanzu a Najeriya ba mu da fitina tsayayya wadda take time bomb kamar rigima a Zakzakin nan. Ina gaya maka wannan. Kuma gwamnati tana gana abu tana kallo sai ya girma ya gagara. Allah ya ji kan Sheikh Jafar. Lokacin da Boko Haram suke hankoro suna hankoro, Sheikh Jafar ya ce ga wata fitina.
Ga wata fitina amma tana cikin murhu, wata wuta a kashe ta, idan ta ƙetaro daga wuta, daga murhun nan ta fito waje, ko tanki nawa aka sa ba za ta mutu ba. Sheikh Jafar waliyin Allah. Ya aka gare, har yau wutar ta mutu? Ba ta mutu ba. Mutum za a samu ya dinga ɗaukar Ƙur'ani yana fassarawa da fahimtarsa, ba fahimtar malamai magabata ba wanda suka fi shi karatu. Don haka in ya kawo fahimta, wayanda ba ilimi sai su ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ta ji a sai makami. Yanzu kuɗin da suke ta siyan bindiga, mai sunan bindiga nan ta soja? Akwai wata bindiga da ake yayi haka, ita nake ana yawan faɗi. Yau AK-47. Yadda suke ta siyan wannan bindiga, wallahi da islamiyya suke ginawa a ƙauye suna karantar da mutane ya fi wannan fitinar. Don kuɗin bindigan nan zai iya kai 500,000. Eh? To kaga idan kuɗin zai kai 500,000, in aka haɗa da mutanen ƙauyen aka taimake keniya, za a gina class biyu a ƙauye da abin ɗin ƙasa. Kai ko na katako a gina a koyar da yara alƙur'ani, ya fita da fitina. Ko ba haka ba? Ku je ƙauye ƙauye ku karantar da mutane su ma san Allah, su san Allah, su san wane ne Annabi Muhammad. To wannan abin da yake janyo shi jama'a shine rashin sanin addini. Mutum bai nuna ba addini ya yi tsalle ya faɗa fagen malamai, kuma ba zai tafi shi kaɗai ba, sai ya ja wasu matasa masu hamasa, masu kishi. Shi yasa ba kowane irin malami ake bi ba. A'a, idan ka ce kowane malami ya yi hargowa za ka bi shi, za ka bace. Ana ganewa? Musamman abin da ya shafi inda za a karantar da al'umma ko a ba su huɗu ba, ana tantance irin mutumin da zai yi magana. Don wani mutum abin da zai janyo muku shine ya ainihin sa matasa zuwa su yi faɗa da gwamnati. Idan an ce kar a faɗa da gwamnati, sai mutum ya ɗauka tsoro ake ji. Ba tsoro ba ne, shari'a ce. Muna ganewa jama'a? Shari'a, idan shari'a ta ce kar ka yi abu kaza, ko ka gane ko baka gane baka bar abu. Nan gaba za ka gane. Ba a taɓa samun inda wasu mutane suka yi wa gwamnati tawaye ba face ƙasar ta durƙushe. Ka gaya min inda ka sani 'yan tawaye sun taimaki ƙasa. Ka duba Siriya, ka duba Sudan, ka duba Libya. Idan mutum ya ce a zo a faɗa da gwamnati, Najeriya sai ta koma haka. Gidanka ma ba za ka san ina ne gidanka ba. Wannan in ka sha kenan ba a hallaka ka ba. Abu ne mai daɗi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbi wa indahu quta yawmi fa ka'annama hizat lahu dunya fi hasafiriha. Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari cikin ku yana lami lafiya, ka ji asuba an kira sallah asuba lafiya lau ba rigima, ana ganewa, kaga ka tashi jikinka lafiya kuma an kira sallah gashi za ka kai sallah, aminan fi sirbihi, mutum ya tashi lafiya a gidansa, sannan ya zama inda hukuta yaumihi, idan ka dawo masallaci kana ma da abin da za ka karya. Annabi ya ce kamar Allah ya baka duniya ne gaba ɗaya. Ana ganewa? Mu gode wa Allah kan daɗin da muke. Babu wanda bai sani ba ƙasar nan ana fama da yunwa. Kuma ko yau na yi wannan magana cikin huɗu ba, yanda shugaban ƙasa ya taimaka ya ce a buɗe boda, mun ji daɗi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tsine masa ya kamata ba a tsine wa shugabanni, addu'a ake musu da fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna ƙara kira, tunda yunwa ta riga ta kama mu, buɗe boda kaɗai bai yi, sai an haɗa da siyo shinkafa an raba mana da taliya, ko ba haka ba? Yawa shugabanni lallashin su ake. In ya ce bai siyowa fa, me ka isa? Sai muka ce shugaban ƙasa, yadda ka taimaka ka buɗe boda, a taimaka a siyo shinkafa, a siyo taliya, kai a siyo masara, hada garin rogo da duk abin da ake buƙata a rabawa bayan Allah su samu sauƙi, kuma da musulmi da kirista kowa a bashi, kowa a bashi, a samu sauƙin yunwa da talauci. Wannan kira ne muke, Allah ya ba su iko su yi. Amma ka ɗauko bindiga kai ne za ki faɗa da gwamnati, to ka je ka gwada. Wanda suka faɗa da gwamnati, daga wanda aka yi ma ido ɗaya sai wanda aka wulla lahira, ka je ka duba tarihi. Ba abin da suka cimmawa. Ana ganewa? Bari mu saurari almajirin manzon Allah, Abdullahi dan Abbas.
Abin da yake faɗa dangane da waccan aya, ya ce at-tafsiru ala arba'ati anha. Shi tafsiri yana nan ya kasu gida huɗu. Ana ganewa? Ku saurara ka ji gidan da kake. Yace tafsirun la yu'zaru ahadun fi fahmi. Akwai fassarar da ba a ba wani uzuri in bai fahimta ba, dan magana ce a fili da kowa ya santa. Ana ganewa? Da an yi maganar kowa ya san abin da ake nufi. Wannan tafsiri na farko kenan. Idan baka sani ba, ba uzuri, ba excuse, bi ma'ana kowa ya iya. Wa tafsirun ta'rifuhu al-arabu min lughatiha. Akwai wata fassara in dai kai balarabe ne, ana yin wannan magana zaka gane. Kaga da mu an cire muke nan ko? Tunda ba larabawan ba ne, ya ce larabawa sun san wannan fassarar daga harshen su. Na gaba, wa tafsirun ya'lamuhu ar-rasikhuna fil ilmi. Ba yanzu ma da ya karanta mana aya ba, warasikhuna fil ilmi, ya ce akwai tafsirin da ba wanda ya san shi sai masu zurfi a ilimi, sai waɗanda suka zauna makaranta, suka karanci larabci, suka karanci nahawu, suka karanci sarfu, suka karanta balaga, suka karanta arudi, suka san larabci, suka daki larabci, sannan suka bibiyi malamai, suka yi karatun hadisai da ke fassara aya, suka san inda waccan aya ta fito da inda ta sa gaba. Ana ganewa? Wannan class ne nawa? Na malamai manya, ba kowane ma irin malami ba. Malamai manya masu zurfi cikin me? Cikin ilimi. To mu je gaba. Sai ya ce wa tafsirun la ya'lamuhu illa Allah. Akwai fassarar da har a koma ga Allah ba wanda ya sani sai Allah. Kaman kaf ha ya ain sad alif lam mim da sauransu. La ya'lamuhu illa Allah. Shi yasa malamai da ladabi in suka zo waɗannan hurufin muqatta'a sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi yasa abin da yake nufi da wannan harufa. Shikenan sai a zauna lafiya. Wato akwai daɗi kamar da ilimi ga Allah. Kuna ganewa? Akwai daɗi kamar da ilimi ga Allah. Yanzu a cikin wannan hudun, tafsirin da kowa ya sani, tafsiri na biyu larabawa sun sani don yarensu ne, masu jin larabci, jazakallahu khairan. Sai na gaba, tafsirin da ba wanda ya san shi sai masu zurfi a karatu. Sai tafsirin da ba wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. Shi wannan Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, shi ne yake cewa ana minar rasikhina allazina ya'lamuna ta'wilahu. Yana gaya wa ɗaliban su ya ce ni ina cikin masu zurfi a ilimin waɗanda suka san tawilin alƙur'ani. In ka ji wani almajirin manzon Allah, shi kaɗai ne mutumin da annabi ya rasu ya zama jami'a. Yanzu idan ka je jami'a za a ce maka ga profesan hadisi, ga profesan kaza, ga profesan larabci, ga profesan tafsiri. Yanzu ba haka abin yake ba? To shi Abdullahi dan Abbas duka shine profesan komi gaba ɗaya, saboda a wajen annabi ya karatu. Ka san iyaka asalin karatu kenan ko? Ka yi shi kai tsaye daga annabi Muhammad. Da ɗalibai suka mai yawa sai ya ce a je a yi shela, masu son tsantsan tafsiri su shigo, sai su shigo su cika layi, su cika gida, su cika unguwa. Idan ya gama da su sai ce to ku tashi ku tafi, masu son tsantsan lugar larabci su shigo. Duka shine profesan, ko ina aka shiga shi din ne dai mutafannin kenan. In an gama da waɗannan sai a ce waɗanda suke son fiqh su shigo. In an gama da waɗannan sai a ce waɗanda suke son kaza su shigo. Sai ka san wannan ƙwaƙwalwa akwai albarka cikinta. Ba karatun kaɗai ba ne, akwai me? Akwai ilimi, kuma akwai me? Akwai albarka. Yana gaya wa almajirai bai wadda Allah mai, ya ce ni ina cikin arrasikhina fil ilmi, waɗanda Allah ya ba su wannan zurfin sani. Sai sa wata rana Umar ɗan Khattab yayi jarabawa. Idan aka zo majalisar Umar yana sarkin musulmi, sai ya zo da Abdullahi ɗan Abbas, sai ya zauna, yana yaro ɗan shekara 10. Sai wasu ba su ji daɗi ba, suka ce ya Umar, wannan tsaran jikokinmu ne, tsaran ɗanmu ne, sai kana shigo da shi ya zauna tare da mu. Umar bai ce musu komi ba. Da aka zo majalisi sai Umar ya ce wannan suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath, a taron nan da Allah wa zai gaya mun suran nan me take karantarwa? Ba fassara ta ba, fassara kowa ya sani, larabawa ne kuma ɗaliban manzon Allah ne, sahabbai ne.
Amma me wannan sura take karantarwa, me ya saƙonta? Sai wannan ya ce in taimakon Allah ya zo da cin nasara. Ya ce wannan fassara kenan. Wanda suka yi ta daga hannu suna faɗi. Da suka gama sai Umar ya ce Abdullahi dan Abbas, wannan sura me take karantarwa? Sai ce sura tana karantar da mu ajalin manzon Allah ya kusa, annabi ya kusa rasuwa. Da wannan sura aka gane annabi ya kusa komawa ga Allah, aikinsa ya ƙare, ya cika, ya isar da saƙo. Sai Umar ɗan Khattab ya ce cikin ku akwai mai ja da maganar sa? Aka ce babu. Ya ce to kun ji dalilin da nake zaunar da shi, yaro da kuɗi abokin tafiyar ne, yaro da gari, ko ba haka ba? Magana ake ta kwanya mai kyau, yawwa ƙwaƙwalwa mai kawo saƙo. Yanzu wannan ba mai amfani ba ne. Idan an kore shi an kori ne, an kori ilimi. Yawwa inda kuɗi gare ba mai cewa a kore shi, ko baka gane ba? A samu yaro ƙarami da kuɗi, taruwa za a kewaye shi a yi masa wayo ana karɓa, ko ba haka ba? To shi wannan Allah ya ba shi ilimi, sai a bi shi a hankali a sami ilimi. Waɗanda kaga sun yi mulki bayan Banu Umayya da ake cewa Banu Abbas, to ai ƴaƴansa ne. Ana ganewa? Eh, ƴaƴansa ne da jikokinsa da jikokin jikokinsa. Gida ne na karatu, kuma shi ɗan uwan manzon Allah. Babansa ne Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Eh, ana gane wannan? Ƙanin babansa sun ce ƙanin mahaifin manzon Allah ne, suna cewa wansa ne, tunda ba daga gida ɗaya ake buga. To koma dai ya ne mahaifinsa ɗan uwan waye? Ɗan uwan manzon Allah. Da mahaifinsa da mahaifin manzon Allah ‘yan uwa ne. Shi Al-Abbas shi ne baffan annabi, amma suna kusan tsara a shekaru. Da yake mutane ne masu ilimi da ladabi. Wata rana aka tambaye shi aka ce Al-Abbas, da kai da annabi waye girma wani? Sai ya ce annabi ne babba kuma shi ne a gaba, sai dai ni an haife ni kafinsa da shekara 2. Sai malam daga jin mai ilimi yana magana kafin wannan mai ilimi. To in ya ce shi ne babba da annabi yaya? Ai ta ɓaci. Akwai wanda zai iya cewa shi ne babba akan annabi? Zai yiwu ya ce annabi ne babba kuma shi ne a gaba, amma an haife ni kafinsa da shekara 2. Sai tsaya. Ai karatun ya fito ko? In dai ba kwakwale kwakwale ba an wuce wurin. Eh? To shine mahaifin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce ana minar rasikhina fil ilmi, ina cikin waɗanda Allah ya sanya suna da zurfin ilimi, allazina ya'lamuna ta'wilahu, waɗanda suke sanin ma'ana alqur'ani. Domin ya zo a cikin hadisi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da'a lahu, annabi ya ma Abdullahi dan Abbas addu'a. Mece ce addu'a? Annabi ya ce Allahumma faqihu fi dini, ya Allah ka fahimtar da shi addini, wa allimhu ta'wil, kuma ka sanar da shi fassara alqur'ani. In dai ka cire manzon mu annabi Muhammad, babu wani wanda ya kai Abdullahi dan Abbas sanin ma'ana alqur'ani, babu shi. Babu. In dai ka cire manzon Allah, addu'ar da annabi ya masa, ya ce ya Allah wannan yaro faqihu fi dini, ya Allah ka fahimtar da shi addini. Domin sanin addini daban, fahimta addini daban. Akwai wanda ya san addini amma bai fahimci addini. Jama'a ko muna ganewa? Shi fiqhu yana nufin fahimta, fahimta abu. Sai sa ko limanci akwai al'imama, akwai fiqhul imama, akwai limanci, akwai fiqhul limanci. Ba duk liman yake da fiqhul limanci ba. Kamar yaya fiqhul limanci daga makarantar manzon Allah. Annabi ya kasance idza ra'ahum ijtama'u, idan ya zo zai ba da sallah ya ga sahabbai sun taru masallaci ya cika, sai annabi sai ya gajarta sura. Tunda an riga an cika, dama zai tsawaita ne dan wanda ba su zo ba su samu, yanzu sai ya gajarta. Amma bai yiwuwa a ce kuma an riga an cika kuma an ja lokaci, liman ya ta karanto aya kamar yana gwada hadda kan mutane. To wannan ya zama babu fiqhul imama. Ana ganewa? Ila masallaci an yi wani program ya ɗan ƙara minti 30 akan yadda aka saba, al'umma sun gaji suna jin yunwa, sai ka karanta qul huwallahu da inna a ɗaya na kowa ka sallame shi. Yana daga cikin fiqhul imama. Jama'a muna ganewa?
Ka riƙa kallo idan aka wayi gari masallaci an zo sallah ba kowa da asuba, sai mutane yan kaɗan, sai ka ɗan nemo kamar shafi biyu ko uku ka ɗora yadda jama'a za ka taimake su su samu sallah. Yana daga cikin fiqhul imama, wato fiqhun sanin yadda jagoranci yake a cikin sallah. To haka huɗu ba take, haka sauran abubuwa suke. Su malamai sun sa abin da ake faɗi kuma sun gane maganar da ake. To muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora maka daidai. Wannan ita ce addu'ar da manzon mu Annabi Muhammad yawa Abdullahi dan Abbas, yake cewa Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Ya Allah ka sanar da shi addini, ya Allah ka ainihin sanar da shi ta'wil. Shi wannan tawili in ya zo cikin Alƙur'ani yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko, haƙiƙanin ma'anar. Ana ganewa? Haka ce ta'awilahu, ana nufin haƙiƙanin ma'anar. Wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah. Ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anar Alƙur'ani sai wa? Sai Allah. A wani wuri kuma idan aka ce ta'awil, ana nufin karkatar da fassara zuwa wani abu domin wata ma'ana da ake nema ta fito. Ana ganewa? To kuma duka ana yi cikin Qur'ani, ya danganta da irin ayar da ta zo. Misali, ayar gado tana nan cikin Suratul Nisa, ayar ƙarshe ta gado. Allah ta'ala ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu.
الله لكم أن تضلوا.
Idan ka ɗauki zallan bakin nan da malai karanta, Allah yana muku bayani don ku ɓace. Yaya? Eh? Allah yana muku bayani don ku ɓace. Allah kuma yana muku bayani don ku ɓace. Sai malamai suka ce wannan ana ta'awilin wannan aya, sai a ce yubayyinu Allahu lakum li alla tadillu. Allah na muku bayanin hukunce-hukuncen gado dalla-dalla, sanka-sanka, saboda kada ku ɓace daga daidai. Ana ganewa? Ba yadda za a yi Allah ta'ala ya muku bayani don ku ɓace. To Allah ya manta ne? A'a, haka Allah yake son ayar ta zauna. Da ya so ya kawo ne Allah ɗin zai kawo, amma ana kaddara ta a wajen fidda ma'ana. Shi kenan. Ka ganin duka ma'ana ne na me? Na tawili. Wallahu a'lam. To abubuwan kamar yadda na faɗa suna nan, cewa in aka ce warasikhuna fil ilmi, to su ne ya'lamuna wa yafhamuna ma kutibu, suna ganewa, suna fahimta abin da aka yi musu magana da shi. Kuma muna gane wannan ko? Da an yi magana su ne arrasikhuna fil ilm, da an yi magana suna gane me ake nufi, suna fahimta inda aka sa gaba. A kowane zamani ana samun maluma, wasu ilimin su baiwa ta fi yawa, wasu kuma sun daki karatun ne, sun neme shi, wahala suka samu ilimi, wasu kuma kaɗan suka wahala sai Allah ya ba su abu. Duk wanda ya makaranta allo ya sani, za ka ga mutane kala kala. Idan ka zo makaranta allo, wani Allah ya buɗe ƙirjinsa da ya fara sai Ƙur'anin ya samu, wani kuma ya daɗe ya yi ta yi kuma Ƙur'anin bai samu ba. Eh, haka Allah ya yi mashi basirar, kuma haka yake. Amma fa duk wanda ya je, duk rashin basirarsa, in ya zauna makaranta, to kuma ya fi wanda bai zauna ba. Eh, ya fi wanda bai zauna ba, don babu haɗi. Allah shi gyara zuciya. To don haka ya ku ‘yan uwa, abubuwan suna da yawa, kamar yadda nace za mu yi ƙoƙarin takaita su, wato saboda ya zamanto an wuce. Eh, to ala kulli hal, in muka kalli wannan, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Waɗanda suke masana masu zurfi a wajen ilimi, yaquluna amanna bihi, suna cewa mun yi imani da shi. Shi wa? Alqur'ani. Wato mun yi imani da shi, ai bil mutashabihi, tunda Allah ya ce minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra bihi, mun yi imani da wanda yake a bayyanan da wanda yake da rikitarwa gaba ɗaya mun yi imani. Kullum min indi rabbina, da almuhkam da almutashabihi gaba ɗaya ai daga Allah, Qur'ani ne ko kowane kuma daga Allah yake, to duk mun yadda. Ai aljami'u min almuhkami wal mutashabihi haqqun wa sidqun, kowane daga ciki muhkam din wanda ma'anarsa take a bayyane, ko wanda yake wato ba muhkam ba mutashabih, duk gaba ɗayan su in ka tara su min inda rabbina, daga wajen Allah suke, daga wajen Ubangijinmu suke. Kowane haqqun wa sidqun, wannan gaskiya ne, wannan ma gaskiya ne. Wa kullu wahidin minhuma yusaddiqu al-akhar, kowane yana gaskata wani ɓangare. Al-muhkam yana gaskata mutashabih, mutashabih yana gaskata al-muhkam.
Li'anna al-jami'a min indillah, kowane daga wajen Allah yake, wa laysa shay'un min indillahi bi mukhtalafin wala mudadin. Babu wani abin da zai zo daga wurin Allah a samu ya saba ko ya kishiyanci juna. Idan za ka samu makarancin Bible zai gaya maka contradiction. Karanta wani littafi sunan shi kenan ma, Contradictions in the Christian Bible. Contradictions ba shine kamar cin karo ba, kama a ce tufka da mai da warwara. Haka za ka gani cikin Bible. A faɗi wannan can a so, in dai ka san can ka karanta Bible from cover to cover za ka ga wannan. Kuma kowane daga ciki. Sannan idan ka ɗauki American International, in ka ɗauki the Revised Standard, kowane ka ɗauka za ka ga ya saba ma wancan. Number of chapters sun saba, number of verses sun saba, sannan wasu verses an cire su saboda shi Bible yana da editors, masu editing Bible. Kai ka taɓa jin wata rana an yi taron alarammomi domin a yi editing Ƙur'ani? Sai dai a yi musaffa a daki karatu, a daki musaffa a yi karatu, kowa ya karanta. Shi ne na jiya, shi ne na shekaran jiya, shi ne na shekaran jiya wancan, baya canjawa. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Sai ya ce duk yadda za a juya a buga alqur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba yadda za a yi wani ya samu nasara ya shigar da ƙarya cikin alqur'ani, ko ta gaba ko ta baya, in dai qur'ani ne ƙarya ba ta shiga. Saboda mai tanzilun min hakimin hamid, daga Allah yake sauke. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu ne muka saukar da azzikir alqur'ani kenan, wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce ba mu dora wa kowa ba, mu da kanmu muka ɗauki nauyin kare alqur'ani. Yadda alqur'ani yake da makiya, ai da tuntuni ya samu mai masu kai mai hari. An samu profeso bature nawa suka yi research don su kuskurantar da ƙur'ani, ƙarshe suka musulunta. Nawa aka yi lokacin da aka yi ta zagin musulunci, lokacin 9/11 ne ko menene suke cewa wancan harin da aka taɓa kai America ne ko Ingila, wani dai hari can baya. Kun san an ta zagin musulunci, an ta aibata musulunci, ana jingina shi da ta'addanci. Ana gane wannan? Sai wata ta ɗauki ragamar dalilin wannan, ta ɗauki ragamar abin nan, wato sai ta kuskurantar da alƙur'ani. Ba a daɗe ba sai Allah ya kawo wani haɗarin jirgi aka yi, wasu abubuwa suka bayyana na bincike da aka yi akan wannan haɗarin jirgin. Sai ta alaƙanta bincikenta da waccan matsala ta kai hari da aka yi a jirgin sama. Daga ƙarshe sai ta yi wani dogon rubutu, kila ko ka je abin nan, kila ko Google za ka samu. Ta ce how plane crash brought me to Islam. How plane crash brought me to Islam. Haɗarin jirgin sama ya zama dalilin musulunta ta. Ta yi maganganu, wannan shine kaman abin nan ɗin da ta tattauna a kai. Shi musulunci haka yake, ba kamar kiristanci ba ne. Eh, akwai editors of the Christian Bible. Shi kansa King James ɗin, ai wancan Bible ɗin ne baya so, Revised Standard. Saboda shi King James matar shi ta mutu. King James, ka duba tarihin yadda abin ya faru, matar shi ce ta mutu. Kuma addini ya hana ƙara aure, sai dai ka zauna gwauro. Shi kuma yana buƙatar mata. Don haka tara malamai ce kai ku ƙirƙiro ayar da za ta kawai sa na aure. To sarki ne aka zo aka yi King James Version, shi ma akwai na 1970 kaza 19, to aka zo aka yi shi. Sannan daga baya aka zo aka yi Revised Standard. To kuma standard still ana editing. Standard fa ce, amma still kana editing. Sannan waye baka iko? Yani man alladhi samaha laka? Mu a musuluncin nan mun samu annabawan ƙarya irin su Musailamatul Kazzabi, irin su abin nan wata ke wata mace ita ma wai ba annabiya ce. Duk sun yi sun gama. Zamanin annabi, annabi ya ce sai yakunu 30 dajjalun. Annabi ya ce za a samu dajjalai shaidanu guda 30, kullun yadda in nubuwa.
Kowane yana cewa shi annabi ne. Annabi ya ce duk ƙarya suke, ni kaɗai ne annabin, ni ne Muhammad ɗan Abdullahi. E, daga ni babu wani annabi. Amma ka ga Musailamatul Kazzabi ai ya gwada. Amru ɗan As ɗaya ne daga cikin sahabban annabi, amma kafin ya musulunta shi abokin Musailama ne. Lokacin da Amru ɗan As wato yake ta iya ƙoƙarinsa wajen ganin yayi gasa da annabi, daga baya ma har ya zo ya bar garinsu ya tafi wato inda shi wancan Musailama yake, abokinsa ne, sai ya kai masa ziyara. Sai ya tambaye shi, sai ya ce ya labarin annabinku na Ƙureshawa? Wai shi wannan shi ne annabin Ƙureshawa, shi manzon mu kenan, shi kuma wancan shi ne na waɗancan. Shi abin da yake cewa ya yadda annabi annabi ne, amma shi ma wani annabi ne nashi na kanshi. Don haka shi annabin Ƙureshawa, ni kuma annabin nan gefen mutanen abin nan Hanafawa, Banu Hanifa. Sai yake tambayan Amru dan As, sai ya ce ya labarin annabin? Sai ya ce yana nan lafiya. Sai ce ma za unzila alaihi fi hadhihi al-awina, dan tsakanin nan wata sura aka saukan mai? Kaga wannan ya nuna annabin ƙarya ne, inda na gaskiya ne ai da ya sani. Amma tambaya yake me aka saukan mai dan tsakanin nan? Sai shi Amru dan As duk da yana gasa da annabi sai ce laqad unzilat alaihi suratun wajizatun baliga. Kwanan nan an sauka mai da wata sura gajera mai cike da hikima da balaga da ilimi. Sai ce dan karanta mun ita inji. Sai annabi ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Shi wannan Musailama yake karanta mu wannan, an fahimci magana? Yace sura, kaga arne ne amma ya haddace Qur'ani, amma yake imani. Yace sura ita ce gajera ce, wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan shine sura. Sai ya girgiza kai ce lalle sura ce gajera kuma mai cika, wato mai cike da balaga. Da ya dan zauna ya gama dan sambatun sai ya ce laqad unzila alayya la'ana mithlaha. Ni ma yanzu mala'ika ya zo an saukan min da irin ta, an bantawa waccan tashi ce, ni ma akwai tawa. Sai ce to kai kuma in ji irin taka. Sai ya ce ya wabar, ya wabar, inna ma anta ibnanun wa fatar. Yace haka ya ta yi. Ka san balarabe tunda wannan ta kare da wal asri innal insana lafi khusr, kaga duka da ra'un ko shi ma sai ka ya wabar, ya wabar, sai kawo mai ra'un. Sai Amru dan As ya ce mishi wallahi innaka la ta'lamu anni a'lamu annaka kadhib. Fada arne da arne ba mai shiga, fadan manya, fadan arna, arne da arne, wannan arne ne, wannan ma arne. Ya ce wallahi kai ka san ni dai Amru dan As ɗan balarabe, ɗan balarabe na san ƙarya kake. Ya ce na Muhammadu gaskiya ne, nashi gaskiya ne, amma naka ƙarya ne. Ka dai yaudar wanda za ka yaudara ka karɓi kuɗin. Wannan fa arne da arne. Sai ce to tun da ka yarda gaskiya ne, me ya hana ka imani da shi? Ya ce yau wato yanzu ka zo wurin. Mu mutanen Makka mutane ne masu karamci. Idan an zo hajjin jahiliya gidansu na taimako, su ba da ruwa mu ba da ruwa, su ba da abinci mu ba da abinci, su ba da masauki mu ba da masauki. Yanzu gidansu sun samu annabi, idan mu ba mu fidda annabi a gidanmu ba kaga sun daga sama da mu, yanzu su ne manya mu ne mabiya. To mu kuma wannan ne kawai ba za mu yadda ba, kawai kai ɗaya ake. Yanzu me ana shi imani? Kaga ai a fili abin yake, kada gidansu manzo sallallahu alaihi wasallam ya girmi gidansu, ko ba haka ba? A waje sun fidda kuɗi sun ciyar da talakawa, mu ma mun fitar mun ciyar. Su manya ne mu manya, dan ba mai alheri sai babba, ko ba haka ba? Sun ci da mun ci da, sun ba da masauki mun ba da, sun ba da ruwa mun ba da, sun ba da abinci mun ba da, sun yi alheri mun yi. Sai kuma aka ce su suna da annabi mu ba mu da shi. Kaji abin da yana imani, amma na san gaskiya ke faɗi. Kaga shi kenan, ana ganewa? Mutum ya yarda gaskiya kake shi kenan, zuwa ya imani ba naka ba ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Haka aka cewa annabi. Yanzu wannan kaga ka duba yanda aka fafata. Don haka suke cewa duk mun yadda da mutashabihi din da kowane kullum min indi rabbina, kowane daga wajen Ubangijinmu yake. Domin abin da ya zo daga wajen Allah wato ba a samun saɓani, wato bai zuwa mukhtalafin wala mudad, Bai zuwa yana sassaɓa wa juna, sannan kuma baya zuwa yana kishiyanta juna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairillah.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Eh. Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alqur'an, shin mutane ba sa lura da ma'ana alqur'ani ba? Mutane ba sa yi azanci ba su hankalta game da ma'ana alqur'ani? Shi fa wannan alqur'ani da ka gani, walau kana min indi ghairillahi, da alqur'ani ya zo daga wurin wani Allah yake ba daga Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran, da an samu saɓani mai yawa, waccan aya ta warware waccan, waccan ta warware waccan. Yanzu da ka ji aya cikin Qur'ani baka gane ba, malam ka tambayi malamai, kai ne baka gane ba, amma babu cin karo cikin Qur'ani, babu tufka da warwara cikin Alqur'ani, ba tufka da warwara, babu. Walau kana min indi ghairillahi, da wani ya kawo Qur'ani ba daga Allah yake ba, ba wani mai basira da zai iya yin Qur'ani, ba zai iya ba. Sai Allah ya ce da ba daga wurin Allah yake ba, lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. To kaji, sai da shi Alqur'ani ne daga Allah yake. Shine kadai littafin da ake matakan gagara ba ɗau, littafin da Allah yayi tahaddi, tahaddi wa ma zala hadha tahaddi qa'im. Allah yayi challenge, yayi ƙalubale, yake cewa idan akwai mai iya zuwa da sura 10 cikin Qur'ani irin Qur'ani ya zo da shi, idan akwai mai iya zuwa da sura 1 ya zo da shi. Daga ƙarshe duk da aka kasa, duk da challenge ɗin yana nan ɗan bana bakwai in za ka iya bismillah. Sai Allah ya ce kul la in ijtama'atil insu wal jinn.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Wane su? Allah ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinn, da aljanu da mutane za su taru a sharing experience, kowa ya kawo irin dubararsa, kawai manufar ɗaya ce, ala an ya atu bi mithli hadha alqur'ani, su kirkiro irin wannan qur'anin na Allah. Sai Allah ya ce la ya'tuna bi mithli, ba su iya zuwa da irinsa, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da ɓangare na tallafawa ɓangare, da basirar aljani da basiran mutum, kai kowane iri ne kowa ya kawo tashi. Allah ya ce la ya'tuna li mithlihi, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da irinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Kenan alqur'ani babban kundi, alqur'ani ajiyar Allah. Eh, kana canja wasali, yaro zai ce maka ba fa ba haka ba ne, ko ba haka ba? An gane ai, ka canja wasali ka gani, wasali kawai zaka canja, yaro zai ce maka ba haka ba ne, saboda Allah ya tsara alqur'ani ya zuba shi ne. Shi yasa ba littafin da ake hadda a duniya cikin daɗin rai irin alqur'ani. Akwai dai wuya ko wace zo mu ya ci gudu, amma hadda alqur'ani yana zuwa da sauƙi ne saboda kariya daga Allah. Shi yasa Allah ya ce shi alqur'ani bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce shi alqur'ani ayatun bayyinatun, wasu ayoyi ne bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Shi alqur'ani a zuciyarka Allah yake aje maka, ba a kanka ba, ba komai a kanka sai ƙwaƙwalwa. Qur'ani a zuciya yake. Yasa duk abin da yake daga zuciyar bawa yake fitowa, nan ne matattarar komai. Ita kawai ƙwaƙwalwa signal za a bayar, amma dai fi sudurin lazina, sudur jam'i ne na mai na sadr. Ana ganewa? Yawa. Ina ne wannan sura? Nan qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Wa qul a'udhu bi rabbin nas, inda aka ce fi sudur alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shi nake nema.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Kaga sai aka ce wanda yake sanya wasu wasi ba cikin kwakwalen mutane ba, cikin ne kirazan mutane, domin komi a ƙirji yake. Idan nan wurin network ɗin shi ya samu matsala, shike. Ƙwaƙwalwa ita nata aiki daban, zuciya kuma nata aiki daban. Ana ganewa? Yasa kowa Allah ya mai zuciya ɗaya, ba a taɓa samun mai zuciya biyu ba, ba a taɓa yi ba, ko ba extra a ba koda ba ce, ita zuciya guda ɗaya ce kawai. Yasa Allah ya ce inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan salahat, in ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasadat, in ta ɓaci, dukkan jiki ya ne ya ɓaci, ala wa hiya alqalb. Bai yiwuwa a lokaci ɗaya kana sauraron tafsiri kuma kana latsa waya, to ɗaya kake, ko dai TikTok kake yi ko tafsiri kake sauraro. Amma bai yiwuwa a lokaci ɗaya kana sauraron tafsiri kuma kana latsa waya, bai yiwu. Domin ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Allah ta'ala ya ce babu wani mutum da muka sanya masa zuciya biyu a kirjinsa, babu shi. Ɗaya tana sallah, ɗaya tana ƙirga kuɗi. In dai kai kana ƙirga kuɗi a sallah, sai ma ka san ba sallah kake ba, lissafin kuɗi kake. Ko ba haka ba? Yasa za ga a sallah ma ka ɓace, domin ka gayyato shaida sai ka ɓace. Eh, daga nan kuma ƙabli ta zo ko ba a ta zo. An jima kuma ka damu malami, Allah shiga wata malam, assalamu alaikum, ina da tambaya. Ɗazu ne wallahi ina sallah. Ba zai ce ina sallah na kama lissafin kuɗin shago ba, ina sallah na manta ne kaza ne kaza, ba haka ake ba. To Allah ya gyara zuciyar. To ƴan uwa, alqur'ani ba a samun ainihin karo a cikin sa kamar yadda bayani ya gabata, domin littafi ne da ya zo daga Allah. Allah ta'ala cikin waccan aya ƙarshe cewa ma yazakkaru illa ulul albab, ba wanda yake tunani yayi azanci sai ma'abota hankula. Ai inna ma yafhamu wa yaqil wa yatadabbaru al-ma'ani, wanda yake fahimta ya hankalta ya lura da ma'anonin alqur'ani ba kowa ba ne, wato ya san tafsirin sa ya san ma'anarsa yanda ya dace, ba wani ba ne face ulul uqulis salima, masu lafiyayyen hankali, wal fuhumil mustaqima, da fahimta wadda take kan daidai, da fahimta daidaitatta. Dan akwai masu karkatattar fahimta, ana ganewa? Akwai masu karkatattar fahimta, ya karkace karkatar da mutane. Ba a daɗe ba wani yana so ya gamsar da ni, ɗan shi'a ne, ana bayani ne akan ana shan wahala a Najeriya, don haka ya ce mafita kawai shi ne a zo a yi jihadi, a kawo da wannan gwamnati. Sai na ce to yanzu waye zai zama in an kawo da wannan? To sai kuskure, sai ya kira malaminsa, shugabansu na shi'a. Sai na ce yanzu kai kana ga kamar ni zan bi mutumin da na san bai karatun addini ba, alle kawai yayi daga jami'a ya kama ya tafi Iran ya karɓo abin da ya karɓo ya zo ya hargitsa mana ƙasa, shikenan sai in zama kawai raƙumi da akala. Da ya amfanin makaranta da na zauna da zan bi wanda larabci lafiya bai iya ba. Su dai da kuke bin su kuke ku bi, kuma ba za a yi jihadin ba. Kaga so ake a ribaciwa ne, a ribaciwa ne, a tura shi fi sira'in ma'al hukumi. Eh? Ɗaya daga cikin magabata ya ce in zauna ƙarƙashin gwamnati azzaluma, ku saurari wannan musamman matasa, dan ku aka fi sa mazafin kai. In zauna ƙarƙashin gwamnati azzaluma ke ta zalunta ta shekara 60 ya fi a ce in kwana ɗaya ba gwamnati. Yanzu wannan gwamnatin da kuke gani ta Tinubu, na san ba za ku ji daɗi ba ina faɗa, amma wallahi rahama ce. Tunda yanzu akwai law and order suke cewa ko? Ka san da wani abu ya faru za a turo 'yan sanda, don haka ne shagonka yake naka, don haka gidanka yake naka, don haka matarka take taka, don haka kake da control akan yarka. Idan yau aka ce an ba da awa ɗaya ba gwamnati, wani zai ƙwace gidanka, wani zai ƙwace matarka, wani ka dai san sangame man ƙato ne, wani ya fi ka ƙarfi, amma bai da ko sisi, kila ma shi ke magadi. Jama'a muna ganewa? Gwamnati ƙarfin Allah ne yake sako shi a bayan ƙasa ya ba wasu su tafiyar da al'umma in sun zalunci al'umma su da Allah. Amma ka ce yau a zo a yaƙi da gwamnati, kai ma baka sa abin da kake faɗi. Kuma wannan abin ba za mu goyi bayan shi ba, domin zai kai mu zuwa ga bala'in da ya fi wanda muke ciki. Shi yasa wannan magabaci mai hikima, suna cewa al-Imam Ibn Taymiyyah ne, Allah ya ji kansa, ya ce ka zauna ƙarƙashin azzalumar gwamnati shekara 60 ya fi a kwana ɗaya ba gwamnati.
Muna ganewa? Ya fi a kwana ɗaya ba me? Ba gwamnati. Kuma menene annabi bai gaya mana ba? To za ku ga tasiri, za ku ga mutum ya tasirantar da kanshi, ya ta hawa private jet, kuna kallo, ya sa kanshi a gida mai kyau, ya ta kashe kuɗin ku, yana abin da ya ga dama da kuɗin ku, yana yadda yake so. Sahabbai suka ce ba za mu yaƙe shi ba ya Rasulullahi. Ya ce a'a, ku yi haƙuri, ma aqamu fikum sala, matuƙar suna zuwa sallah. To Tinubu baya sallah? Tambaya nake ma masu irin wannan tunani, bai sallah? Yana sallah. Tunda ana ganin sa a masallatai, ko baka isa ka ce sallarsa ba ta yi ba. A'a, ni ka ganin lokacin zaɓe ban goyi bayan shi ba. Ko ba haka ba, ra'ayi ne, kai kuma kana iya goyon bayan sa ko ka ki. Amma tunda Allah ya mai da shi shugaba yanzu kuma yi masa da'a wajibi ne a kai. Mun fahimci bambanci? Dole kai masa biyayya. Yaushe ne ma na ga har tafsiri ya je. A cikin satin nan ya je majalisin tafsiri kuma ya yi wa ƙasa addu'a. Sai mu ce me? Sai mu ce amin. Ba shugaba ba ne? Yana da mubaya'a. Shugaba ne. Shugaba shugaba ne. Ko a ina yake in dai shugaba ne shugaba ne. Malam, ko masallaci ka zo ka ce yadda kake so za a bi kai kadai, sai ka tada hatsaniya. Akwai al'umma, akwai jagoranci, akwai fahimta daban-daban. To amma ana gaya wa matasa wannan, wani sai ya ce an ba mu kuɗi. Haka suke faɗi. An ba mu kuɗi. Ya? Kila ma kai aka aiko ka kawo mu. Ko ba haka ba? Yawa, nawa ka riƙe, nawa ka bani za ka aiko ka kawo. Ba kuɗi aka ba da ba, muna kallon maslaha addinin mu ne da al'ummar mu. Rahama ce mu zo mu yi tafsirin nan lafiya mu tashi lafiya, wallahi rahama ce. Ƙasashen da ake fitina kuna zaune kuna wannan karatun sai a zo a buɗe muku wuta. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu muna zaune a nan ne muna karatun nan cikin kwanciyar hankali, albarkacin akwai gwamnati. Allah ya sa mu fahimta. Eh, matasa ba su jin daɗi saboda kansu yana hayaki, amma ku yi haƙuri. Yawwa, za ku yi hankali nan gaba kaɗan. Hankali zai zo, za ku gane abin da ake nufi. Yanzu dai hankali tukuna sama-sama ne. Da mutumin da yake so a ƙona gari ka ga bai hankali ba tukuna. Ko ba haka ba? Amma nan gaba za ku yi hankali. Kila bari kai aure a ɗan haifa maka ɗaya ɗaya zuwa ‘ya'ya biyu, sai ka fara ganin duniya da wani irin kallo. Allah shi gyara zuciyarmu. To don haka ƴan uwa muna son a mai da hankali kan abin da ake faɗi. Shi yasa ya ce ba waɗanda suke fahimtar wannan magana face ulul uquli salima, ma'abota lafiyayyen hankali, wal fuhumil mustaqima, da fahimta daidaitatta. Kamar yadda Ibn Munzir ya yi riwaya a tafsirinsa ta hanyar Nafi Ibn Yazid, yake cewa arrasikhuna fil ilmi da kaji ana faɗa, masu zurfi a wurin ilimi su ne almutawabi'una lillah, masu ƙanƙantar da kansu ga Allah, almutazalliluna lillah, masu ƙasƙantar da kansu ga Allah, fi marzatihi, wurin neman yardar Ubangiji. La yata'atawna fi qulubihim, ba sa ganin ainihin su masu girma ne, wala yahtakiruna min, wato wala yahqiruna man dunahum, ba sa wulaƙanta na ƙasa da su. Kowane ne kai, to ba za ka ainihin wulaƙanta na ƙasa da kai ba, sannan ba za ka yi ainihin girman kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu kan daidai. To sai Allah ta'ala yake cewa yana ba da labari, wato annahum da urabbahum, su waɗancan mutanen kirki masu karɓar gaskiya, masu yin fassara akan fahimtar magabata, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh, ba la tuzigh ba ne, wasu na ta la tuzigh qulubana, ba zigh ba ne, la tuzigh gainin ne, la tuzigh ghainun ne, rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kar ka karkatar da zukatanmu, ba'da id hadaitana, bayan da ka shiryar da mu, ai la tumilha anil huda, ya Allah kar ka karkatar da zuciyarmu daga kan doran shiriya, id aqamtaha alaihi, bayan ka dora mu kan shiriya, ya Allah kada ka gotar da mu daga kan wannan shiriya. E wala taj'alha, wala taj'alna kallazina fi qulubihim zaygun, ya Allah kar ka sanya mu kamar waɗanda zuciyarsu ainihin take da zai, take da me ake cewa karkata. Allazina yattabi'una ma tashabaha min alquran, waɗanda suke bin abin da yake da rikitarwa cikin alqur'ani. Wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah ka ba mu rahama da tausayi daga wurinka, ai min indika, daga wurinka, wa sabbitna biha ala qulubina, ya Allah ka tabbatar mana da ita a cikin zukata. Shi yasa manzon mu annabi Muhammad yana addu'a, yana cewa ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinika, tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabi yana koya mana ne, ana ganewa, kullum ka riƙa addu'a, babu tabbacin zaka mutu musulmi.
Don haka ka riƙa yin addu'a. Inna ma summiyal qalbu qalba li kasrati taqallubi. An sanya ma zuciya suna kalbu ne saboda yawan jujjuyawa, kalbi daga jujjuyawa. Yanzu za ga mutum ya zama kirista, yanzu za ga mutum ya zama ma pagan ake ta ko wanda bai ma ko da addinin gaba ɗaya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana. Shi ko annabi yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Idan annabi ya wannan addu'a sai ya karanta rabbana la tuzigh qulubana har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce rabbana ya Ubangiji innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Ya Ubangiji lallai kai ne mai tara mutane a wani yinin da babu shakka, wata rana wanda babu shakka. Wallahi yadda muka taru a masallacin nan sai mun taru a filin kiyama. Wannan wallahi ba shakka. Idan ka san ka cuci wani ka je ku daidaita, ko babanka ne ko ɗan uwanka, in dai da haƙƙin wani Allah ba zai ɗaga maka ba wallahi, in dai haƙƙin wani ne. A nan nake cewa shugabanni tausayin su ma ya kamata ka ji. Hasali duk mutumin da ya ɗauka kansa fitina, zagin shi ya kamata ka yi ko ka ji tausayin sa. Mutumin da za a je lahira yana da more than 200 million people, kowa yana da haƙƙi kan shi, yana neman haƙƙinsa ba. Don Allah wannan bai shiga matsala ba? Hasali ya shiga matsala. Da ya kamata ka yi mashi tun nan duniya, ka yi masa addu'a Allah ya kuɓutar da shi, ya fitar da shi, ya ba shi ikon yin adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shugabanci ran lahira zai zo a ɗaure, sai kowa ya ba da shaida ya masa adalci sai a kwance shi. Eh? Eh. Yanzu ya za a kare? Matsalar babba ce ko? To yanzu wanda yake cikin wannan matsala tausayinsa ya kamata mu ji ko mu zage shi? Tausayinsa. Ko ba haka ba? Mu mu dawo cikin hankalinmu, mu ma mu ga irin cutar da muka yi da ina da ina na ɗan yi kwantale, da ko ba haka ba? Ni ma in ga yadda zan warware, domin idan aka je in samu in tsallake, maimakon in tsaya kan matsalar wani, domin rana ce da kowa yake ta kansa, kowa ta kansa yake. A wannan rana ce ɗa ba zai ɗaga wa ubansa ƙafa ba. Yaro ya tsallake fa zai tafi aljanna, ladarsa hada extra. Mahaifinsa na neman lada ɗaya ya tsallake, ladarsa da zunubinsa sun yi daidai, lada ɗaya kawai yake nema. Zai zo wurin ɗansa, ya kai ɗana, ni ne na haife ka, in kana ƙarami ana baka ruwa a cikin ɗan roba, ni ne ke ta tuna mai abin da ya mai, da ya sai mai riga, ya mai kaza, ni ke sai ma biskit ko da sauransu, duk ya tuna mashi. Shi amma duk wannan dogon labarin lada ɗaya nake so ka bani. Eh, ya ce lada shi, lada shi, ya ce a ba dai ni ba, ba zai bashi ba. Ai ranar ba a saka shi, ai tana iya juyewa. Yanzu in ya ɗauka ya bashi, shi kuma wannan aka samu wani ya zo ce ai kowa ne ina ɗan wani haƙƙi ina so a fitan mai. Kaga an samu ne ba a wasa da lada filin alkiyama. Alkiyama akwai tashin hankali. Allah ka sa mu je cikin aminci. Don haka ya Allah innaka jami'un annasu li yawmin la rayba fihi, kai ne zaka tara mutane ya Allah a ranar da babu shakka. Yaquluna fi du'a'ihim, suna cewa innaka ya rabbana satajma'u baina khalqika yawma ma'adihim. Ya Allah kai ne zaka tara bayinka ranar taruwa, wa tafsilu bainahum, kuma kai hukunci ka rabe tsakaninsu, wa tahkumu fihim fi maktalafu fihi. Ya Allah kai ne zaka yi hukunci cikin duk abin da suka saba, wa tujzi'u kullam bi amalihi, ka saka ma kowa da aikinsa, wa ma kana alaihi fid dunya, da duk abin da yake kansa na laifi a duniya, min khairin wa sharri, na alheri ko sharri. Lahira Allah ka sa mu je cikin sa'a, Allah ka sa mu je a sa'a. To ina so mu shiga wannan aya amma ba za mu iya yin ta ba, lokaci ya riga ya riske mu. Za mu tashi aya ta 10 idan Allah ya kai mu gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.